President Bola Ahmed Tinubu, kira muke yi, in dai har jihar Rivers da kawai rikicin siyasa ya sa an kasa ta state of emergency, to jihar Zamfara da ake kashe mutane ana ɗaukar su, ya kamata in akwai abin da ya state of emergency a samu jihar Zamfara. Domin mi? Domin mu samu sauƙi, mu samu zaman lahiya, domin ƴan uwanmu su ta cikin hali da matsacin da suke cikin. Malam Jani, tun da ake matsalar banditry, ina ka taɓa ganin inda Dauda ya hito jajanta ma al'umma? Wani kafa ta sadarwa ka taɓa ganin shi ya fito yana jaje akan abin da ya shafi al'umma? Ƙauren Namo da ya buɗe kamfe ya ce sakacin shugabanni ne. Yanzu yau ga ya Ƙauren Namo da ta koma kamar kwata. Kawo mahoto ne guda inda ya taɓa zuwa masarauta ko ya tai ƙauyen da ake kashe kashe musu jaje. Shin mutane ba mu dawo mu hankalinmu, mu ɗebe siyasa, mu ɗebe son rai, mu ɗebe komi, mu hito mu ceci garinmu, garin Ƙauren Namo da local government, domin babu shugaban da ya isa ya muna yadda ya ga dama mu yi shiru ko mu ce ba za mu yi magana ba. Al'umman muna cikin yanayi, al'umman muna cikin hali. Yau Ƙauren Namo da baka iya bacci, duk ɗan Ƙauren Namo da bai iya bacci daga dare har zuwa sahi. Yanzu gashi Banga, Banga an ma mutum 38 yankan rago. President Bola Ahmed Tinubu, ina kira gare ka, ina kira with due respect, Zamfara deserve more than state of emergency. In dai Rivers State kan siyasa za a samu ta state of emergency, Zamfara ta yi deserve din abin da ya state of emergency. Eh, ana impeaching din gwamna, ka yi impeaching din gwamna, ka aji siyasa, ka ɗauko wanda ka iya kare rayukan al'umma. Zan fara da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna tare da jimami da baƙin ciki da takaici bisa ga halin da ƙaramar hukuma ta Ƙauren Namo da local government ta shiga, musamman wannan lokacin da 'yan bindiga suka ɗauki mutane wani ward wanda ake kira Banga Ward a ƙaramar hukumar mulkin Ƙauren Namo da local government. Malam Jani, sun ɗauki mutum 53, sai da suka karɓi kuɗi hannun talakawa naira miliyan 50. Malam Jani, suka yi ma 38 yankan rago, suka sako sauran suka dawo. So dukkan ɗan Ƙauren Namo da na tare da baƙin ciki da alhini akan wannan al'amari da yake faruwa da muwa. Watan Malam Jani, abin mamaki, abin baƙin ciki, kamar yadda kowa ka fitowa yana magana cewa ana siyasantar da matsalar tsaro. Yes, of course, wasu na siyasantar da matsalar tsaro, amma ni duk abin da zan fito ina yi a wannan kafa taku, in dai zai shafi tsaro, to ina ƙoƙari in yi magana ne akan abin da ya shafi local government ɗina, Ƙauren Namoda, saboda ni na san halin da Ƙauren Namoda take ciki. Ina kallon abin yanayin da mutane suke ciki, ina ganin al'umma da ƴan uwana. Duk wanda a Ƙauren Namo da ɗan uwana ne. Dan hakan ga duk takaici da halin da ɗan Ƙauren Namo da ya shiga, dole in ji baƙin ciki, in ji zafi a zuciyata. Yau abin mamaki, Malam Jani, a ce an yi ma al'umma yankan rago kusan mutum 38, a ce yau akwai wanda zai fito ya kare gwamnati, ya ce gwamnati ba ta da laifi ko ya ce gwamna bai da laifi. Watan halin matsalar tsaro, Malam Jani, duk mu kau da son rai, mu kau da wata jita-jita, mu kau da wani abu na wani maganar siyasa, ba siyasa ba ce. Abinda an ka sani ga shugaba, gwamna shine chief security na jiha. Gwamna ne mai alhakin kare rayukan mutane da dukiyoyinsu, domin lokacin da za a rantsar da shi, an rantsar da shi da Alƙur'ani mai tsarki, kuma abin da aka rantsar da shi cewa zai kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. So don hakan ga ko tsuntsun da ya shahi jihar Zamfara ya samu matsala, Allah sai ya tambayi gwamnan jihar Zamfara cewa ya an kai wannan tsuntsu ya samu matsala, ballantana ɗan adam. A ce amma mutane kashin gilla, amma mutane na fitowa suna siyasantar da matsalar tsaro. Lokacin duk duniya ta gani, a lokacin da gwamnan jihar Zamfara ya kamfe, ba muna da awa ko muna against ɗin shi ba ne, a'a, dole mu faɗa mashi gaskiya ya tuna garin Ƙauren Namo da local government nan da ya ƙaddamar da kamfe ne, first campaign da ya yi. Akwai maganganu da ya yi, Malam Jani, ya yi rantsuwa da Allah idan aka zaɓe shi ya zama gwamnan jihar Zamfara, na farko zai kau da matsalar tsaro cikin ƙanƙanin lokaci, sati ɗaya ko sati biyu, highest wata guda. Bidiyoyi na nan suna yawo kuma kowa ya gane su. Malam Jani ya fito ya yi rantsuwa da Allah da Alƙur'ani cewa ba dan ya anshi kuɗi ko ya zama mai kuɗi ko ya saci kuɗin al'umma ya shigo siyasa ba.
Ya shigo ne saboda ya kare rayuwar al'umma, saboda halin da suke ciki. Al'ummar jihar Zamfara ba su noma, al'ummar jihar Zamfara suna cikin talauci, ana kashe su, ana sace su. Sannan ya ta'allaka abun da cewa laihin shugabanni ne masu mulki ga wannan lokaci. Talakan jihar Zamfara, na ta faɗi ta wannan kafa ta sadarwa cewa talakan jihar Zamfara, idan ka je mashi yau da Alƙur'ani kamar rantsuwa cewa zaka kai ƙarshen matsalar tsaro, ko bai taɓa sanin ka ba duniya, zai rufe ido ya zaɓe ka kai tsaye, saboda ita ta dabi al'umma, ta kawo mana yunwa, ta kawo mana bala'i, ta kawo mana kashe-kashe, ta kawo mana gaba tsakanin junanmu. Sannan babu mai zaman lahiya, babu mai kwanciyar cikin hankali a faɗin jihar Zamfara. Yau garin Ƙauren Namoda local government, Malam Jani, na ta faɗi cikin wannan kafa ta sadarwa, gwamnatin tarayya tana da alhaki na ta kula, amma wanda adda alhaki 100% cikin kashi 100, 90 alhaki ne na gwamna. Malam Jani, we have three tiers of government. Akwai federal government, akwai state government, sannan akwai local government. So idan doka bata ba wa'annan dama ba, sai ta bar federal government kawai da alhakin kula da dukkan wa'annan wurare, da local government ba ma sai an yi jiha ba. To amma the main wanda adda responsibility na jiha shine gwamna. Cikin kashi 100 duka wa'annan da Allah ya ba alhaki, kashi 99 na gwamna ne. Sannan akwai local government chairman. Shi yasa an kai three tiers of government: federal government, state government and the local government. So gwamna ya sani, mun sani, duniya ta sani, shi ne wanda ya siyasantar da matsalar tsaro, domin shi ya yi kamfe da ita, kuma duk duniya ta gani. Don hakan idan akwai wanda ya siyasantar da matsalar tsaro ta jihar Zamfara, bai kai kamar gwamna ba, gwamna mai ci yanzu Dauda. Saboda dalili, ka fito ka faɗa ma al'umma cewa ka rantse da Allah idan an ka zaɓe ka kai za ka kai ƙarshen matsalar tsaro cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Har inda yake rantsuwa yana cewa
Anas Kaura, zaka samu, Anas Kaura, zaka samu cewa wani lokaci gwamnonin nan suna yawan fitowa suna cewa ba su da ainihin jami'an tsaro saboda ba su iya ba su umarni, umarnin nan daga Abuja ake ba su.
Malam Jani, lokacin da gwamna zai kamfe, bai tuno cewa ko bai karanta ba cewa bai da soja, bai da ɗan sanda, kuma bai da jami'an tsaro? Ai ya san cewa na gwamnatin tarayya ne. Amma idan suna neman mulki, sai su hito ido ruhe su yi rantsuwa su faɗa ma talaka cewa za su kai ƙarshen matsalar tsaro, sai idan sun ci. Wanga statement ɗin naka ka zuwa na cewa ba su da soja, ba su da ɗan sanda, ba su da jami'an tsaro, alhakin gwamnatin tarayya ne. Suna son su ɗauki laihin kacankat su mai da shi ga gwamnatin tarayya. To menene essence ɗin gwamna ya zanna a matsayin chief security na jiha? Shine CP karkashi ne yake, shugaban DSS karkashi ne yake, shugaban civil defense karkashi ne yake, kwamandan na sojoji karkashi ne yake. Shine chief security na jiha. Duk wani alhakin tsaro wanda ya shahi wannan jiha yana kan gwamna. Amma yau garin Ƙauren Namoda local government, Malam Jani, ta zama yadda kasan nayi interview a nan wurin. Yanzu analysis ɗin da muke yi, Malam Jani, garin Ƙauren Namoda local government kaɗai, mutum wanda Allah ya halitta wanda a hannun bandit yanzu magana da nika da kai ya kai mutum 2,000. Yau yanzu shekaran jiya an kai ma mutum 38 yankan rago, amma unfortunately ranan nan muka cinci gwamna ya taka jirgi ya tafi America wurin bikin yaya ɗanɗane na makaranta. Malam Jani, rayuwar al'umma duk da an ka kashe, rayuwar ɗanɗane ta fi duka rayuwar al'umma ga da an ka kashe. Yanzu local government ɗin Ƙaura ɗai, ɗan adam ɗin da a hannun banda ya kai mutum 2,000. Sannan kuɗin fansar da an ka ansa garin Ƙaura Namoda local government cikin shekara 2, Malam Jani, sun hi biliyan 3 zuwa sama. Mutum guda ɗai, waɗanda mutum ɗaya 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 biyu uku huɗu biyar, waɗanda an ka anshi miliyan ɗari ɗari gare su, ba su da adadi cikin garin Ƙauren Namoda. Irin wannan shugaba, yanzu gwamnatin tarayya Tinubu, in dai har President Tinubu zai iya kafa dokar ta ɓaci a Rivers State akan maganar da ta shahi siyasa, so ina ga mu Zamfara da ake kashe mutane, ya zama on a daily basis ana kashe mutane, ana ɗaukar su, ana tsiyata mutane, ana mutane mata fyaɗe. Amma a ce irin gwamnatin jihar Zamfara za a zura ido, shugabanta bai kula ba, babu ruwa ne. In dai har jihar Rivers Da kawai rikicin siyasa yasa an kasa ta state of emergency, to jihar Zamfara da ake kashe mutane ana ɗaukar su, ya kamata in akwai abin da ya state of emergency a samu jihar Zamfara. Domin mi? Domin mu samu sauƙi, mu samu zaman lahiya, domin ƴan uwanmu su ta cikin hali da matsacin da suke cikin. Malam Jani, yau an wayi gari garin Ƙauren Namoda Local Government, from Gusau to Ƙauren Namoda Local Government is 60 kilometer. Amma Malam Jani, ba ka iya bin wurin nan daga nan zuwa Ƙaura da ƙarhe 4 ta yi baka isa ka bi wannan wurin ba, ko kana bi ne cikin zulumi da tsoro za ka bi. In history ba a taɓa tare wannan wurin an ka ce a ɗauki mutane ba. Saboda gwamna ga lokacin abin da ya samu ka ce shine major principal na siyasantar da matsalar tsaro. In ka kula duk bidiyoyin da kake cin karo da su, shine yayi kamfe da matsalar tsaro, ya ce ma al'umma da an zaɓe zai kai ƙarshen matsalar tsaro. Dan mi da ba za mu iya fitowa mu faɗa ma Dauda gaskiya ba? Ƙauren Namoda na cikin hali, Ƙauren Namoda na cikin yanayi, Ƙauren Namoda na cikin wani halin ko in kula ga shugabanni. Ya kamata shugabanni su duba al'ummar garin Ƙauren Namoda Local Government. In dai yau za a iya cewa jihar Rivers da ba mu ga mutum uku ko huɗu ko biyar wanda an ka kashe an samu ta state of emergency ba, wane ne Zamfara da za a ma mutum 38 yankan rago lokaci guda? Banda mutane bayan Allah da a ana kashe su, ana masu wulakanci, ana a taho gaban ka a yi amfani da matarka, kana ji kana gani babu yanda za ka yi. Wai kuma har a ce akwai ɗan Ƙauren Namoda Local Government, Malam Jani, wanda zai fitowa ya ce wai yana iya kariya gwamnatin Dauda, saboda rashin sanin ciwon kai, saboda rashin sanin inda an ka dosa. Ana kashe ƴan uwanka, ana ɗaukar ƴan uwanka, ana ma uwayen mu mata wulakanci. Amma a ce ɗan Ƙauren Namoda Local Government Jani shine zai fito yana kariya gwamnatin Dauda. Mi Dauda yan muna Ƙaura? Tun da muke ba mu taɓa tsintar mu cikin jaraba da muka tsinci kanmu ba irin wannan karon. A ɗauki ƴan uwanmu, a kashe ƴan uwanmu, amma mata yaɗe. Yau mutunan da a hannun bandit, analysis kaf Ƙauren Namoda da kewanta ya yi mutum 2,000. A irin wannan shugaban kake fitowa wai kana kariya saboda siyasa? Ai gwamna abin da ya kamata, alƙawalin da ya yi ma mutane cewa zai kai ƙarshe, ya kamata ya tsaye tsayin daka, ya ɗebe ƙiyayya ko gaba ko wani abu, ya je ya samu ministan tsaro da shi da Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, ministan tsaro, su haɗa kai su tafi kafa da kafa su iske shugaban ƙasa, su yi duk maganin da ya kamata a yi a kai ƙarshen matsalar tsaro ta jihar Zamfara, ya kamata a yi. So amma gwamna daga ci ne ya koma kafafen sadarwa yana zagin Matawalle, yana faɗin maganganu ma Matawalle. Abin da ya ɗaga ma hankali, Malam Jani, wanda mutane kila ba su fahimce shi ba, duk ƙasa ga kowa ya san Halilu Sububu shine bandit ɗin da ya addabi Afirka, nan Afirka da ya yanki irin su Burkina Faso, irin Mali, irin Niger, irin su Chadi, irin su Kamaru da duk kewaye da Niger. Shine wanda yake da alaka da su ake supplying ɗin makamai. Duk shi ya baza wanga aƙidar wadda jama'a suke kanta, yadda wanga bandit ɗin suke kanta. Ya kawo musu uniform, ya kawo musu abin bindigogi, ya yi illegal mining, kuma duk duniya ta sani. Amma satin da Matawalle ya yi jagorantaka da shi da Christopher Musa suka ɗauki manya-manyan sojoji suka tafi da su, suka shiga dazuzzuka, suka ba da umarni, satin nan aka kashe Halilu Sububu. Me ya kamata gwamnan jihar Zamfara ya yi? Satin ne ya kamata gwamnan jihar Zamfara ya fito ya yaba mu sojojin Najeriya, ya ɗebe siyasa, ya yaba mu shugaban ƙasa, sannan ya hito ya yaba ma minista Matawalle, ya raba ma Christopher Musa akan wannan ƙoƙari da sun kame dan Halilu Sububu dan jihar Zamfara ne. Yau ga wannan satin muka tsince shi kafar sadarwa yana magana kan cewa Matawalle ya yi laifi kaza, Matawalle ya yi laifi kaza. Tun da ake matsalar banditiri, ina ka taba ganin inda Dauda ya hito jajanta ma al'umma? Wani kafa ta sadarwa ka taba ganin shi ya fito yana jaje akan abin da ya shafi al'umma? Ƙauren Namoda ya buɗe kamfe ya ce sakacin shugabanni ne. Yanzu yau ga ya Ƙauren Namoda ta koma kamar kwata. Kawo mahoto ne guda inda ya taba zuwa masarauta ko ya tai ƙauyen da ake kashe kashe musu jaje. Shin mutane ba mu dawo mu hankalinmu, mu ɗebe siyasa, mu ɗebe son rai, mu ɗebe komi, mu hito mu ceci garinmu, garin Ƙauren Namoda Local Government, domin babu shugaban da ya isa ya muna yadda ya ga dama mu yi shiru ko mu ce ba za mu yi magana ba. Al'umman muna cikin yanayi, al'umman muna cikin hali. Yau Ƙauren Namoda ba ka iya bacci, duk ɗan Ƙauren Namoda bai iya bacci daga dare har zuwa sahi, wanda ma a cikin tsakiyar garin, saboda matsalar tsaro. Amma kuma wai gwamnan jihar Zamfara ya ce ba a hitowa a yi magana, ko wani muƙarrabi ne ya hito ba a hitowa a yi magana. Sannan wai har a ce wai akwai wani mutum guda da ka iya hitowa wai ya yi kariyar Dauda a gwamnan jihar Zamfara akan matsalar tsaro ta Ƙauren Namoda Local Government. Kamata ya yi duk wanda ya goya ma gwamnatin Gwamnati baya akan wanga abin, na rantse da Allah 'yan Ƙaura su ɗaukan mashi matakin da bai tunanin su ɗaukan mai ba. Dan ba Ƙaura a gaba ne ba, ba kishin ta kai ba. So don hakan ga Malam Jani, muna kira ga federal government. Issue ɗin Ƙauran Namoda ɗaya local government wanda ya shahi local government ɗina, ka hidda sauran local government 13, dan su ma suna cikin wani yanayi, suna cikin wani hali, suna cikin ukuba, suna cikin bala'i.
Dama
So Ƙauran Namoda local government kaɗai wanda kashe mutum 39 ya ishi a ce an sa state of emergency Zamfara. Mutum nawa an ka kashe a Jos, a Plateau, lokacin Obasanjo ya yi declare ɗin state of emergency a Plateau State? Mutum nawa an ka kashe? Yanzu Zamfara in kana iya ƙirga mutum nawa an ka kashe on a daily basis da ake kashe mutane. Wai har mu yi kira da a sa state of emergency, wani ya hito ya zage mu ko wani ya hito ya ce ba daidai ba ne. Ai matsayinka na shugaba ka nuna al'umma a gabanka, duk duniya ta gani. Ba ina siyasantar da matsalar tsaro ba, amma lokacin da Matawalle ya hau gwamna, aje duk matsayi na yayi na gwamna, ya aje duk komi nashi, ya aje duk wani matsayi da wani kuɗi da wani mi, ya koma yana ƙoƙarin ya zai mutanen nan ya yi kamin ɗinsu su zo wuri guda a haɗu da Hausawa, ya zanna ji ƙorafin su, ya zanna ji na Hausawa. Malam Jani, ya haɗa kai an ka tafi abu guda, sai da an kai wata 11 ba a kashe kowa ba, ba a ɗauki kowa ba. Sannan the same mutanen ga su ne sun ka dawo suna siyasantar da matsalar tsaro domin suna da wata buƙata da wani guri nasu. Matsalar tsaron ga ta dawo sun ka koma suna ta kamfe da ita. Sannan in za ka tuna, ko da Matawalle ya hau gwamna, ya iske akwai mutane, al'ummar jihar Zamfara, akwai mutane hannun bandit sama da mutum 2,000 da wani abu. Amma Matawalle sai da duk yadda zai yi ya anso mutanen na successfully, kowa ba a taɓa ba, kuma babu wanda aka tsangwama ba. Kuma ya zo da su government house, aka mai da su mutane, aka abin gangan su, aka ɗauke su, aka sa su motoci, aka hannunta su hannun uwayensu. Sannan kowa ya san lokacin da yana gwamna, an ka kitsa, an ka ce an ka ɗauke matan Jangebe, 'yan matan makarantar Jangebe mutum 100 da wani abu. Matawalle ya aje duk wani mukami nashi, ya aje komi nashi, ba dare ba rana ba sahiya, sai da ya duk yadda ya kai. Sannan ya dawo da matan nan, ya hannunta su ga uwayensu, kowa babu wanda aka kashe, babu wanda aka abin nan ne. To amma kana gwamna, ka ce baka sulhu. To in ka ce baka sulhu, wani mataki ka ɗauka ma wanga ta'addanci da aka yi? Wani mataki ya ɗauka? Ya ce bai sulhu. Duk strategies ɗin da Matawalle ka bi, ya bi duniya, kuma har ya gama mulki ba a yi kashe-kashen da ake yi irin wanda ake yi ba yanzu. Amma yanzu Dauda ya ce wai ba za a yi mai magana ba saboda ni, saboda siyasa. Dole mu hito mu kare garinmu, dole mu hito mu faɗa ma shugabanni gaskiya. Domin babu wata, babu mai aljanna. In mun kai zura ido haka muna kallo, sai an ƙarar da Ƙauran Namoda gaba ɗaya local government, ko mutum guda ba za ka gani ba. Don haka Malam Jani, mu ba za mu yadda ba, sai mu fito mu yi magana. Dauda ya yi kamfe da matsalar tsaro, sannan ya ce zai tabbatar da akai ƙarshen matsalar tsaro. Yanzu ga bala'in da ya cin muna, Ƙauran Namoda local government ta wace. Duk ƙauyen da aka gare ta nan ne zo wurin ku ne interview, ne ce duk ƙauyen da aka garin Ƙauran Namoda local government ya wace, banda sun wace kishi. Amma an ka taho nan, wanda bai san cunka ne ba, har ɗan ƙaura ya hito yana kuma yana cewa ƙarya ne. Bayan ya san irin Madira, irin Daɓa, irin ina, irin 'Yan Kabo, irin ina da duk ƙauyukan da gare mu gaba ɗaya banda sun wace ke su. Yanzu gashi Banga, Banga an ma mutum 38 yankan rago. President Bola Ahmed Tinubu, ina kira gare ka, ina kira with due respect, Zamfara deserve more than state of emergency. In dai Rivers State kan siyasa za a samu ta state of emergency, Zamfara ta yi deserve ɗin abin da ya yi state of emergency. Eh, ana impeaching ɗin gwamna, ka yi impeaching ɗin gwamna, ka aje siyasa, ka ɗauko wanda ka iya kare rayukan al'umma. Zamfara ta wuce boko. Zamfara ba ɗan boko ta kaso ba, Zamfara jajirtacce ta kaso wanda zai iya tsayawa talaka a gare ne domin ya ceci al'umma da halin da suke ciki jihar Zamfara. Gwamna Dauda bai iyawa. Gwamna Dauda ya yi deceiving na al'umma jihar Zamfara. Da haka kuma dole mu fito mu faɗi, kuma dole mu faɗa ma shugabanni, shugaban ƙasa ya ɗauki mataki kan jihar Zamfara. Domin matsalar take faruwa, wai har yau gwamna yana iya fitowa ya ce wai cikin kashi 100 75% ya kai ƙarshen matsalar tsaro. Ta ina? Ta ina kai ƙarshen matsalar tsaro? Ya ba gwamnatin tarayya dama su yi negotiation, su zama abu ɗaya, a ɗebe siyasa, a to a yaƙi wannan issue domin a taimaki talakan jihar Zamfara, amma ba shi a gaba ne ba. Yau ranar da an kan mutum 38 yankan rago, ranar nan gwamna ya hau jirgi ya tashi ta America wurin bikin ɗanɗane na ƙarewar makaranta. Don rayuwar al'umma gada aka kashe ba su a gaba ne ba. Malam Jani, wa muka tsoro? Mutuwa muka tsoro ko hisabi? Babu mai wuta, babu mai aljanna na saka Allah shi adda su, kuma dole mu don waɗa ma gwamna gaskiya. Ya gaza, ya ajiye, bai iyawa.
Jihar Zamfara ba ta buƙatar boko, ba wani boko ko turanci da buƙatar jihar Zamfara take buƙata. Tana buƙatar wane ne zai rescue ɗinta tsakani da Allah ya hita da cikin halin da take ciki. Ba maganar rescue wanga ba rescue ba ne, abinda an rescue an ka kama mutane kai tsaye da ka mutanen ka kwanan su nawa ka sani jani hannun bandit, kwanan su sama da 70 da wani abu hannun bandit, amma gwamna bai taɓa hitowa ya jaji ko ɗauki wani mataki ko ƙwara guda ba. Ya zai yi an so su? Lokacin da an ɗauki mutane, gwamnan jihar Zamfara, tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawalle zai bi ruwa da tsaki sai ya tabbatar da an so mutanen nan. Yau in ɗan Dauda ne an ka ɗauka yana tashi ta wani wuri, wallahi tallahi sai ya tsaya tsayin daka ya an so ɗan ɗanai. Amma yau saboda talakan Ƙauran Namoda local government ba shi a gaba ne ba, saboda talakan Ƙauran Namoda local government ba ruwa ne da shi, saboda duk halin da zai shiga babu abin da ya sha maka. Dan hakan ga ran da an kai yanke mutum 38 ranar, gwamna na iya taka jirgi ya tsallake ya bar Najeriya ya tai bikin ɗan ɗan shi na karewa makaranta a America. Kuma a ce ba za mu fito mai magana ba, har a ce wai akwai wani makarrabin gwamnatin Dauda mai iya hitowa ya kare shi ga Kaura. Ta ina za ka kare Dauda ga garin Ƙauran Namoda local government? Mu yau garin Ƙauran Namoda local government akwai mai hitowa ya mana wata magana in bai kai mana ƙarshen matsalar tsaro ba? Babu shi. Duk ƙasar ga babu mai hitowa ya mana mai kai mana ƙarshen ya mana wata magana in bai kai mana ƙarshen matsalar tsaro ba, Malam Jani. Kuma a shirye muke, a shirye muke in za a kashe mu kan garin mu, wallahi sai mu hito mun kare garin mu, kuma sai mu waɗa mu al'umma wani hali Ƙauran Namoda take ciki, domin muna cikin musifa, Malam Abdullahi.
To Anas Kaura, kana magana cewa kamar gwamna ba abin da yake yi, amma kuma duk duniya ta ga lokacin da ya ƙaddamar da waɗannan askarawa da kuma motoci da baburan da ya raba musu domin su shiga daji su fatattaki waɗannan 'yan bindiga.
Malam Jani, bari in faɗa maka gaskiyar abin da yake faruwa. Ya ɗauki 'yan sa kai, amma 'yan sa kan nan duk duniya ta gani, kuma kukun ta ba da rahoto a DCL. Na a kashe 20, na a kashe 30, na a kashe 50, na a kashe 10, na haka aka kashe 'yan sa kan nan. Malam Jani, babu wani mataki guda wanda gwamnan jihar Zamfara ya taɓa ɗauka ga iyalansu, ko zuwa jaje, ko biyan su kuɗin wani abu don rage raɗaɗi, babu shi. In akwai ɗan sa kai guda wanda Dauda ya taɓa ma haka bayan an kashe shi, to a kawo shi nan kafar taka ta CCL, gashi ga kuɗin da ya kai, ga da Dauda ya ta jaje, ga da ya kaza na aza miliyan 1. Duk mahi akasarin su cikin kashi 100, kashi 90 duk an kashe su. Sannan wu'yan ga da ka gani sun taho 'yan Maiduguri suna ƙoƙari a faɗin jihar Zamfara, ba shi ya ɗauko su ba. Bafarawa ya ɗauko su da shi da tsohon sanata Lawal Sha'ibu Siza, su sun ka ɗauko su, sun ka kawo su domin su taimaki yankin. Ka taɓa ganin su Gumi? Ka taɓa ganin su can wajen Ɗan Sadau? Ka taɓa ganin su Anka? Ka taɓa ganin su Tsafe? Ka taɓa ganin su wani wuri ba yankin Ƙauran Namoda ba? Abin da ya shahi Shinkafi da Shinkafi, abin da ya ce Bafarawa. Su sun kaji suna iya sun ka ɗauko su domin kare rayukan al'ummarsu. Amma yau har a ce wai Dauda wai yana ƙoƙari, ƙoƙarin mu ya kai tsaye ya kai mu gane shi cikin dazuzzuka tun da kamfe yayi akan matsalar tsaron ga Ƙauran Namoda mutum nawa an ka kashe, mutum nawa a hannun banda, nawa an ka ansa kuɗin abin nan. Kawo man jarida guda inda ya taɓa hitowa ya yi ma al'ummar Ƙauran Namoda local government jaje. Kawo mini wuri guda inda ya taɓa nuna concern ne akan garin Ƙauran Namoda local government. Kawo min inda ya taɓa jaje, ko ga rediyo, ko ga talabijin, ko ga jarida, ko masarauta, ko wani ƙauye garin Ƙauran Namoda local government inda ya taɓa zuwa yayi jajen abin da yake faruwa ga garin Ƙauran Namoda local government. Haka ake shugaba, kuma a ce ba mu magana, kuma a ce kan mu hito mai magana saboda ba party guda muke da shi ba na siyasa. Mu aje siyasa gaba ɗaya, Malam Jani. Dan haka gwamna ya gaza. Kira ga shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu, idan akwai abin da ya state of emergency, to ya sa shi jihar Zamfara, saboda matsalar da al'ummar jihar Zamfara suke cikin, musamman gari na local government, Ƙauran Namoda local government.
Daga ƙarshe Anas Kaura, wani sako gare ka ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara?
Ni saƙon da aka gare ni shine, a musamman ni ina magana kan local government ɗina, Ƙauran Namoda local government, da ma Zamfara baki ɗai. Jama'a, mu aje siyasa, ba siyasa ba ce wannan, mu hito mu taimaki kanmu, domin ana ɗaukar na in kana na 100 an ka ɗauki na 99, an ka ɗauki na kaza, an ka ɗauki na wata rana gare ka tayyo, kuma duk wanda an ka ɗauka ɗan uwanka ne. Dan haka saƙo na ga al'ummar garin Ƙauran Namoda local government, mu aje siyasa kwata-kwata, mu hito mu taimaki garinmu. Duk shugaban da ya ba daidai ba, mu hito mu faɗa mai ba daidai yake ba. Sannan kuma duk shugaban da bai da amfani gare mu, mu hito mu faɗa mu duniya bai da amfani gare mu. Dan haka ya zama wajibi don gwamna shi Allah ya bara gaba, shi ya samu nauyi, shi an karan ya ce yayi alƙawari zai kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. Dan hakan ga tunda al'umma garin Ƙauran Namoda shiga cikin wani hali, dole mu aji ko wani siyasa, mai kira ga gwamna ya taho ya rescue ɗin da yake faɗi, ya taho ya rescue ɗin Ƙaura cikin halin da take ciki. Kuma ƙarshe kira na shine gwamnatin tarayya, idan da dai gwamna ya gaza, Gwamna ya gaza. To gwamnatin tarayya ta fito ta yi declare din state of emergency a jihar Zamfara. Domin mi? Domin protecting din rayuwar al'ummar, dukiyoyinsu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.